Ta ya za a yi zamantakewa ta yiwu? Ta ya za a yi rayuwa ta yiwu ba adalci? Ta ya za a yi gwamnati ta kasance tana karɓar haraji a wajen talakawa? Gwamnati ta kasance tana iƙirarin tana mulkar talakawa, amma kuma ta gaza samarwa da talakawa tsaro. Ta ya za a yi Bafulatani zai koro dabbobinsa su kutsa cikin gonar mutum su cinye masa amfanin gona? Bafulatani zai biyo dare ya kama mutane garkuwa da su ya ce sai an biya shi kuɗin fansa. Kuma tare da haka a ce ana so a zauna lafiya da waɗanda suke aikata wannan abin. Na'am, ba adalci ba ne a ce dukkan Bafulatani haka yake, kullum ina faɗin wannan. To amma dai daga cikin ƙabilar Fulani ne aka fi samun masu aikata wannan mugun abin. Dole ne a faɗa, dole ne kuma a ɗauki mataki akan Fulani 'yan ta'addar da suke aikata wannan abin. Ba ina goyon bayan afka kowane Bafulatani ba ne ba, amma shin Bafulatani wani irin ƙabila ne mai daraja a Najeriya da ko da an samu 'yan ta'adda a cikinsu ba za a faɗa ba? Me yasa za a yi shiru akan zaluncin da suke aikatawa? Yaya kake gani inda ƙabilar Inyamurai ne suke wa Hausawa irin cin zarafin da wasu cikin ɓata garin Fulani suke musu? Ya kake gani inda Yarbawa ne suke wa Hausawa cin zarafin da wasu daga cikin ɓata garin Fulani suke musu? Shin za a zauna lafiya? Shin al'ummar arewacin Najeriya za su gaza ɗaukar matakai ƙwarara da suka dace domin ƙwatar 'yancinsu? Ba na ji za a yi wa wata ƙabila irin wannan ta shiru, sai wata ƙabila wacce ta yadda mai mata ɓannar da yake mata ɓanna wani mutum ne da yake ɓangare ne daga jikinta. Tabbas da Fulatani da Bahaushe zamantakewa ta mayar da mu al'umma guda ɗaya. Kuma Fulani suna cin gajiyar wannan ne, ɓata garin cikinsu suna cin gajiyar wannan ne suna aikata ta'addancin da suke aikata. To amma fa su sani cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Kuma duk wanda yake haƙuri da kai ranar da kai shi kwano, idan ya fasata ya waiwaye ka, to fa magana ta gaskiya zai janyo maka, za ka janyo wa al'ummarka bala'in da zai shafi wanda ya aikata da wanda bai aikata ba. Idan gwamnati tana son ƙasa ta zauna lafiya da gaske, to dole ne ta kashe wutar ƙabilanci ta hanyar takawa dukkan wanda yake janyo fitina birki. A cikin wannan shirin zan gabatar muku da wata hira da aka yi da ɗaya daga cikin al'ummomi na jihar Katsina, ƙaramar hukumar Malumfashi, waɗanda suka yi tsokaci game da cin zarafin da Fulanin daji suke musu da yadda ma suke bankara wasu ƙauyuka akan su zame musu masu ba su bayanan sirri, su riƙa haɗa kai da su wajen aikata ta'addancin su. Amma gwamnatin jihar Katsina bata ɗauki matakan da suka dace ba, hatta kai ga mutane sun ɗauki ɗaukar doka a hannu a matsayin hanyar da za su iya rayuwa ɗaya tilo a yankunansu sakamakon mamayar da 'yan ta'adda suke musu ba tare da sun ga wato gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace ba. Haka aka koma a Najeriya, ina soji, ina ɗan sanda, ina makamai, ina tsaro yake? Kawai ba su da aiki sai a wajen bawa shugabanni kariya, kawai ba su da aiki sai in an zaɓi shugaba a sa su kamo mutum, kawai ba su da aiki sai lokacin zaɓe a turo su su ba da tsaro a yankuna don a zaɓi shugabanni. Kaico, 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 Allah kai mana magani. Kamar da a cikin shirin muna tafa da tsokacin Malam Sani Imam game da irin cin zarafin da Fulanin daji suke na afkar da dabbobinsu a cikin gonakin mutane su je su yi ɓanna, kuma a musu magana su yi banza da mutane. A cewar malam, shi ma fa sun aikata masa haka kuma suka yi musu magana, amma ɗan Fulanin nan ya yi banza da su ya ci gaba da sakin dabbobinsa a cikin gonakinsa suna musu ɓanna. Bari ka ji abin mamaki daga bakin Malam Sani Imam. Daga baya sai mu biyo baya da waccan zantawa da aka yi da mutumin ƙaramar hukumar Malumfashi game da ta'addanci da cin zarafin da Fulanin daji suke musu.
Su ci gonar wannan, su ci wa wannan hatsi, su firgita wannan. Ni shaida ne, ina cikin gona ta da masu aiki muna aiki, suka turo dabbobinsu. Muna cewa, "Malam, aiki muke fa, muna kan aiki ne fa na hatsi, ba mu gama ba." Amma wallahi kamar kana magana da dutse, kamar kana magana da dutse. Wannan yake ja musu a kashe su, a kashe dabbobinsu, a yi mummunan rigima da su saboda mummunan halinsu. Ta yaya a jihar ku, a ƙasar ku, a jihar ku, a garinku, a gonarka, ka je ka yi shuka, ka yi firi, ka yi maimai, ka yi huɗa, ka zuba taki, ka yi girbi, ka yanke hatsinka, sai da komai ya nuna, ka gama shan wahalar da za ka sha, kawai kuma sai wani dabba izo ya turo maka dabbobi su cinye, sai ka sa masa ido? Bawansa ne kai? Shi sa ni ba na ganin laifin duk mutumin da ya rigima da 'yan Fulani, kowace irin rigima ce, kowane irin mataki ya ɗauka, duk tsaurinsa, duk muninsa, yayin da 'yan Fulani suka zo za su cinye masa hatsinsa, ya nemi musu magana amma suna kinsowa, ya gama duk wannan wahalar kuma ya sa musu ido su zo su cinye hatsin da yake bawansu ne shi.
Ai bayan da za a yi wannan a zauna lafiya babu. Da haka wallahi tallahi hukuma ta ɗauki mummunan mataki, ko kuma in ce tsatsauran mataki akan wayannan mutanen. Akwai renin hankali a kansu. Wai sai ka ji ana ba al'umma an ba da sati ɗaya ko sati 2 a yi maza maza a cire amfani, 'yan Fulani na zo. Ah, 'yan Fulani garinsu ne, gonarsu ce. A ban mutane a garinsu da hatsinsu su yi aikinsu a natsa su gama. Amma ana firgita su, ana wai ga 'yan Fulani, ga waye ga waye. Wannan yake ja ana kashe ku, ana kashe dabbobinku, ana munana muku zato, ana tare ku a wani guri a ɗau mataki a kanku. Don wani in kun fi ƙarfinsa a gonarsa, to zai kuma yi haƙo inda shi ma kuma yake da ƙarfi ya halaka ka. Ba yanda za a yi a wannan marar da abinci yake tsada, rayuwa take wahala, mutum ya ɓata lokacinsa ya noma ya gama komai, sai da ta nuna ka turo dabbobi su cinye. Ya ba zan kashe ka ba? Ya ba zan ɗau mummunan mataki a kanka ba, tunda ni ba yaron ubanka ba ne ba? Wannan ita ce rayuwar.
Nan kuma ba gudu ba da ba gwamnati in ta taimake mu kanta, in ba taimake mu ba wannan kuma saura ya rigina ta. Mu talakawanta ne kuma muna da haƙƙi a kanta.
Idan muka ɗan koma baya kaɗan, kamar yadda ka ce kun iya gano wasu ɓangarori da waɗannan ɓarayi suke shigowa har ake iya ba su mafaka ma a wasu gurare da kuke gani. Shin wai suwaye shugabanninsu?
Su ɓarayin ko?
Eh.
To shi naka mu ɓarayin suka adabe mu dai nan yanzu dai akwai wani ake cewa wani yalo. Akwai yalo, akwai wani ake cewa rajaja, akwai buta, akwai Haruna. Suna nan su kuma suna nan yankin Salahawa dan suka buga na makulawa waya su zo domin a mana cin mutunci.
A tattaunawar mu da ɗaya daga mazauna yankin ƙaramar hukumar Malumfashi ta Gabas da ke jihar Katsina, tun bayan harin wasu masu garkuwa da mutane da ya hallaka wani bawan Allah da ke zaman mai jibintar al'amuran wancan yanki da kuma ke zaman shugaban masu sintiri a yankin da nufin kare yankin daga bala'in masu garkuwa da mutane. A wannan karan dai ya bayyana cewa saboda tsananin bala'in da suke ciki a yankin na Malumfashi ta Gabas, abin ya yi musu yawa, babu kyakkyawar hanya, balantana wutar lantarki wanda da ita ne komai dare za su iya ganin mai tahowa, domin kuwa a cewarsa masu garkuwa da mutanen da wannan duhun dukununin daren suke amfani, inda suke afkowa cikin dare tare da garkuwa da mutane, idan ma tsautsayi ya zo su kashe na kashewa. Ɗazu ka yi bayanin kusan mutum 10 wani abu da ka ce tunda waɗannan ɓarayi suka fara shigowa wannan yankin naku suka kashe, za ka idan iya kawo mana sunayensu da ka?
To lallai zan nakan kawo sunayensu majority. Na farko akwai abokina da ake cewa Tanimu Idai, akwai wani ake cewa Shawili, akwai Adda'u, akwai Ayuba, akwai wani ake cewa Hashimu Dagaci. Majority dai kari ni tunanin wasu wurin wasu ba zan iya kawo su da ka ba.
Duk waɗannan da ka lissafa suna ina a halin yanzu?
Duk waɗannan nisa haka suna can hannun Allah, sun yi shahada, Allah an shi kayan sakamakon harbin barayi.
Duk wannan barna da aka yi muku a wannan yanki nan gabashin Malumfashi, ya zuwa yanzu akwai wani mataki da hukumomi suka ɗauka ne domin ba ku tsaro a yankin?
Ranka daɗe, kawo yanzu babu wani mataki da hukuma ta ɗauka a wannan yanki namu gaskiya domin Allah. In ka kira hukuma ba ta zuwa, ko ka kira ɗan siyasa ko ciyaman ko ka kira bai sai ce shi bai iya zuwa, kuma in ya to ma'aikata ma ma'aikata ba su zuwa. Sai dai za a yi ku talaka ku tashi ku kare kanku. Sakamakon kuma mutanen can bindigun su kaga ba mu iya sayan irin bindigun su.
Wato manyan bindigogi suke zuwa da su kenan.
Sukan zo da manyan bindigo AK-47 wanda idan aka riƙe ɗaya kai kanka ka ce ma tashin alƙiyama ne ya kama maka kanka. Hatta da irin bindiga na girke mai wanda sojoji ke girke mai za ga amman shi ya kai girman ya kusa kaurin hannun yaro da ita suke gawa lokacin sukan girke ta domin su ga sun ci galba al'umma.
Kai ka taɓa ganin irin wa'annan?
Shi kanshi wannan marigayin sanda akwai tabbata da aka yi da shi kusan su 100 suka tasa shi gaba, Allah tun a ranar Allah ya hidda shi kwanan shi bai kare ba sai da ya zo da irin wannan amman shi ya kai ƙwaya 10, ya kai ƙwaya 10 ƴaƴan kwansan da kwansan da bindigai.
Ku a nan yankin gashi yanayin da ka bayyana duk kuke ciki, wace matsaya kuka samu domin kare kanku daga waɗannan ɓarayi da suke shigowa?
To ranka yaɗe, babban matsayin mu ita ce garkuwar mu dai shine Allah. Ba da bayan haka mutanen lokacin da suka hito mu dai mun ba da rayuwar mu, mun san cewa duk wanda kaga ya mutu kwanan shi ne ya kare. Kuma kowa shigo gidanmu mun ce mu dai in dai ya zo gidanmu to sai dai bakin mu in mun mutu mun san Allah ne ya zo lokacin da zai mutu kuma mun yi shahada. Muna nan kuma ba gudu ba da ba gwamnati in ta taimake mu kanta, in ba taimake mu ba wannan kuma saura ya rigina ta. Mu talakawanta ne kuma muna da haƙƙi a kanta.
Idan muka ɗan koma baya kaɗan, kamar yadda ka ce kun iya gano wasu ɓangarori da waɗannan ɓarayi suke shigowa har ake iya ba su mafaka ma a wasu gurare da kuke gani. Shin wai suwaye shugabanninsu?
Su ɓarayin ko?
Eh.
To shi naka mu ɓarayin suka adabe mu dai nan yanzu dai akwai wani ake cewa wani yalo.
Akwai Yalo, akwai na cewa Rajaja, akwai Buta, akwai Haruna. Suna nan, su kuma suna nan yankin Salahawa, dan suka buga na Makulawa waya su zo domin a mana cin mutunci.
Mutanen ku na nan ya ake ciki dangane da sha'anin noma?
Ranka ya daɗe, bari ma in ƙara baka wata. Yanzu haka ran da aka ce an kashe Alhaji Nuhu, wanda ya biyo ya je ana gwamnatin ya saki ya zo ya sa mashin ya je ya ɗauko Alhaji Nuhu ya kawo shi gida, muka yi mai sutura. Bayan mun gama yi wa Alhaji Nuhu sutura, ya hau mashin ɗin shi ya koma gonan shi domin ya ɗauko takalman shi da sauran takin da ya baro yana zuba amfanin shi. Shi wa'annan 'yan gari da ke ce ma 'yan garin gidan ɗan ango suka biyo shi, suka ce sai sun kashe shi. Suka same shi da bugu da sara da adda, sai da aka shi asibiti ba rai. Wallahi sai mutumin nan shi ma kan sai asibiti Allah san ya farfaɗo.
Duk akan me laifin me ya musu?
Duk akan laifin da wai suna tunanin cewar wancan barayi da suke tahowa, muna ce masu idan dai suke ba su ba su mafaka, to mu da su za mu kula mu da su ma ba mu zana lafiya da su ba, saboda makwabtan mu ne, ga mu ga su. Kasan duk cutar da aka ce za a yi maka ita, an ka ce mutum makwabcinka ne, ba cutar da ta yi wannan.
To kuna iya zuwa gonakinku ku yi noma yanzu?
To yanzu haka kaga gonakin mu sun kai, yanzu haka masallacin garin da inda ke ga masallacin garin gidan angon, gona dan garin mu ce, gona yana ce ita ma yanzu haka. Gonakin mu sun dinkara sun tafi har cikin garin gidan angon, zaka duk gonakin yan garin mu ne wallahi. Amma koyo yaron mu dan yana ya je gun aiki zai feshi, suka biyo shi yaron da ƙyar sha. Sai da muka kira waya, muka kira DPO, muka ga mashi, aka kira CM, aka ga mashi, kana aka buga mai gari waya, kana ya kira ya ga mai unguwar garin, mai unguwar garin ya sanya aka an suka aka zo aka kawo shi, muka ya ce bai zuwa shi ma da aka buge shi, amma muka ba muka ce babu komai ya kawo mu, babu abin da mai mu so muke a gama wannan zaman makoki, mu kira su mu san idan suna so mu maslaha da su, musu in kuma ba su maslaha da su, to mu hukuma muna da biya ga hukuma, in suna so a zauna lafiya to su tsaya a zauna lafiya. Sakamakon wannan mutanen da ke cewa barayin daji sun riga sun yi ƙarfin mu, babin lami da su, kuma sun samu goyon baya tare da su. Makwabcin ka duk abin da makwabcin ka zai ma, aka ce makwabcin ka ne, ka san tsakanin ka da shi akwai sirri. To makwabcin ka in ya riga san sirrin ka, duk inda ya biyo a halaka ka, a ci mutunci ka, wulaƙanta ka, ya riga ya sani. To mutanen can duk wani sirri namu sun riga sun sani. Su kuma mutanen can mafaka su zo domin su ci mutunci musu wulaƙanta mu. So su suna ganin suna da good time, suna da good time da su.
Wani hali ake ciki tun bayan rasuwar shi marigayi a nan cikin garinku? Me kaji jama'a suna faɗa?
A halin yanzu jama'a abin da suke faɗi, kowa za ka ga zo wani lokacin ma yanzu haka kaɗan targe ma daga wayarka, saboda duk wani ga tun karo gurin nan fasha yake da kuka. Tun daga ranar da aka yi Alhaji Nuhu ya rasu, ba ran da ba mutum bai mutuwa saboda tunanin Alhaji Nuhu. Dole aka gawa cewa akwai wanda da an ce Alhaji Nuhu ya rasu, in yanke jikin faɗin mata, wallahi ko ran Alhaji Nuhu ya rasu, mata kusan 13 nan garin aka yi asibiti aka sa masa ruwa saboda jimama ba Alhaji Nuhu. Su sun bar sun shiga. Ga haka yanzu nan da kake gani duk wanda ya zo gaisuwa na mota kuka, yara kuka, manya kuka, dole ga ta kawo maka ana addu'a, wallahi aka buga ban ya daga ta. Kowa in ya zo kuka yake, Alhaji Nuhu mun bari mun shiga uku, mun bari mun lalace, mun bari mun lalace. Ko abin da ke kenan a halin yanzu. Tunda in yanzu aka shiga sanan sun taho, zaka wallahi.
Ba komai, ba komai, ba komai. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama.
Wallahi wallahi ranka dai ya kashe ni, ga sun taho, mu ba masa yanayin da zamu yi ba. Wancan da nake gaba da yake, wancan nake gaba, wancan abokin nawa na Kano. Wallahi yanzu haka shi ya kawo mana sololi hasken wuta lantarki masu amfani da hasken rana guda 13 ya kawo mana. Kaga shi ba ɗan siyasa ba ne ba, garin kawai ke taimako, saboda shi yana son mu kuma ya ga ƙoƙarin da muke akan garin. Wallahi shi ya kawo mana sololi guda 13 muka sanya a wajen gari, saboda mutane in suka taho da daddare wani abu ka su zo garin mun dan ga girman sun mun ɗauki matakin za mu ɗauka. Kana wa naka.
Ba ma fitila a garin kenan.
Ba wuta, ba hitila, ba kuma ga muna gefen titi, amma wutan ma ta gagare mu saboda gwamnatin ba ta mu take ba. So take kawai daga babu mu. Ana rayuwa haka ko mulkin bayi ko mulkin fir'auna ya abin da za a yi mana kenan. Yanzu ana yara sun kai 21, ya za mu yi da su a cikin waye mai da kazo duk cikin yaran babu wanda ya aure. Ka gani ana rayuwa haka nan, yaushe za a ce mu haka to haka za mu kare rayuwar mu kullum cikin tashin hankali da firgici da dai ba mu mursa lami, yara kuka, manya kuka. Yana ga gidan nan wallahi in ka zo gidan nan yanzu gidan nan bai shiga wurin ka, saboda kullum yara manya da yara ya ce ku ya haƙuri, tsahi za ga tsahi hawaye na bin farin gemu saboda an yi shi Alhaji Nuhu shine babban garkuwa kusan majority garin nan, kowa ka garin nan Alhaji Nuhu ta sanya ya zanna garin nan, kowa ta ke gari ya tayi an kashe giwa yana ware zanna.
Ko akwai wani saƙo da kake da shi a madadin al'ummar garin zuwa ga gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda?
To ni saƙo na a nan zuwa ga mai girma gwamna ya duba halin da muke ciki mu jama'a gidan Alhaji Barau na karamar hukumar Malumfashi na Alma. Alhaji Nuhu shine jigon mu, Allah ne jigon mu, shine jigon mu. Alhaji Nuhu shine jigon mu, Allah ne jigon mu, shine jigon mu. Alhaji Nuhu ya zan babu, jama'a na cikin firgice tashi hankali yanzu haka.
Kullum yanzu haka sakamakon da wannan jama'a ma samu su dan jirgin su yi bacci, amma suna kace ba Alhaji Nuhu, jama'a na wallahi wanda suke kwana, hankalin maza tashi, hankalin mata tashi. Ina miƙa saƙon ga mai girma gwamna ya duba halin da muke ciki, ya taimake mu inda halin taimakon mu, in ko babu halin taimakon mu, mu dai al'umma shine kuma haƙƙin shi yana akan mu. Duk abin da ya ga ta mai daidai kawai ya je, ai Allah na nan ko babu komai, kuma Allah na kuma zai je idda Allah. Mu Allah maka ta Allah maka ta gaba. In ya ga zai taimake mu ya taimake mu, bai taimake mu kuma ban mu da azo a kashe mu. Ai Allah ne kuma rayuwar mu ai tana hannun Allah, kuma Allah ta yi ai shugabanci an yi shi ne domin a kare al'umma. Har muna kan shi, amma duk abin da ga ta yi mai daidai, in ya iya taimakon mu ya taimake mu, in bai iya taimakon mu Allah dama shi ke taimakon mu, ya ban mu Allah ya taimake mu, shi kuma duk abin da ya gare mai daidai ya ce ya dai yayi, ya ban mu da ƙara da mu. Ai duniya ce ta shi kowa. To amin da sa ma'aiki, amin da sa ma'aiki, amin da sa ma'aiki, amin da sa ma'aiki na gari, amin da sa ma'aiki. Dole ya zo garin nan, dole ya zo garin nan, bako dan gari, tsoho, yaro ya zo fashi da kuka, sai gaba inda jama'a da ke guna sun kai mutum ga san mutane huɗu ba iyaka, abinci ma da za a ce su babu, sai dai mutane wancan talaka ya je samu ya iya kawo malmala ɗaya, wancan malmala ɗaya a kawo ita za a a cikin gurin makokin babu komai. Har yau kawo nan babu wanda kawo ƙwaya daga gidan gwamnati ya ce ga wani gwamnati wai domin a taimake wancan bayan Allah.
To kun dai ji abin da yake faruwa, kuma dukkan mai hankali in aka bashi alƙalanci akan wannan batu, idan har abin da zai ba da shawara ga gwamnati na cewa gwamnati ta ɗauki mataki, wani yare ne da ake maimaita shi kullum, kamar yadda muke maimaita zantukan da muke yi na yau da kullum a tsakaninmu, har ya zame mana jiki, amma a aikace gwamnati bata ɗauki matakin da ya dace ba. Idan ya kasance tsayawar mu akan matakin magana kaɗai da kiran gwamnati bai magance mana matsalar tsaro ba, sai ma gawurta matsalar da yake tsawon shekaru, to fa babu hukuncin da ya dace a matsayinka na alkali mai adalci ka yanke sama da ka ainihin ba da oda ga fararen hula waɗanda ake zalunta da su kare kawunansu. Ba zai yiwu ɓarawo yana ɗauke da makami wanda ake wa sata ba shi da makami ba. Ba zai yiwu azzalumi mai cin zarafi yana ɗauke da makami wanda ake zalunta ake cin zarafi a ce ba zai ɗauki makami ba. Ba zai yiwu ba jami'an tsaron gwamnati suna ɗauke da makamai, 'yan ta'adda su ma suna ɗauke da makamai. Tare da cewa waɗannan 'yan ta'addar suna mamayar garuruwan mutanen da babu wadatattun jami'an tsaro a ciki, su ba su da wani makami, 'yan ta'addar suna da tarin yawa, suna da makamai, kuma a ce wai zai yiwu a zauna lafiya, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Da haka idan gwamnati da gaske take yi tana son a kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma gwamnati ta san ba za ta iya tsayawa tsayin daka domin magance matsalar da kanta ba, to bata ba fararen hula dama su ɗauki mataki na kare kansu. Ko da yake kin ba su damar ba zai hana su yaƙi domin ƙwatar rayuwarsu ba ta hanyar neman makaman ta kowace hanya domin su rayu, domin suka zauna jiran umarni daga gwamnati ko sauƙaƙewa daga gwamnati, hakan yana nufin su mutu ba tare da sun ga komai ba, kamar yadda dubunnansu suka mutu suna jiran gwamnati ta musu wani abu, kafin su ga komai sai mutuwar su suka gani. Hakika in ku haka ta faru, shikenan an rasa iko a gwamnati, ƙasa ta ɓalle, kowa ya zama maɗaukin makami. Idan makamai suka bazu ku a hannun fararen hula, to fa babu wani kataɓus da jami'an tsaro za su iya yi, babu wani tsaro da ya rage ga su kansu 'yan siyasa, babu wani tsoro da ya rage ga talaka ga shi kansa jami'in tsaro. Shikenan sai ya zamanto kowa sai dai ƙarfinsa ya ƙwace shi. Shin gwamnati za ta so makoman Najeriya ta koma haka? Me zai hana mu ɗauki darasi daga ƙasar Sudan? Me zai hana mu ɗauki darasi daga ƙasar Somaliya? Shin wace ƙasa ce aka rasa ikon gwamnati ya kasance kowane farar hula na iya mallakar makami? Makamai suka zama suna yawo a hannun mutane kamar da wayoyin hannu suke yawo a hannun mutane, kuma wannan ƙasar ta wanye lafiya. Idan har duk wannan abin da ake haskawa gwamnati, gwamnati tana yin baris, ba ta ɗaukar matakan da suka dace, me ragewa talakawa daga ɓangaren su idan har ba sa so a kai wancan mataki na makamai su bazu a hannun fararen hula, sama da talakawa su tashi su yi aiki tukuru domin canja gwamnati? Domin kamar yadda na faɗa a baya, duk sanda aka rasa gwamnati ta gari ba za a samu talakawa na gari ba. Babu wata magana da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kamata kunu yuwalla alaikum. Ba hadisi ne da ya inganta ba cewa yanayin halinku yanayin shugabanninku. A hakikanin gaskiya, yanayin shugabanninku yanayin halinku. Daga shugabanci ne ake samun wato tursasa jama'a su yi abin da ya dace. Domin ko yanzu da aka ƙyale waɗannan mutane suna ɗaukar makamai, ko da an ce ana yaƙi da su, amma ba a ɗauki matakai masu tsauri a kansu, matakan da za su zama darasi ga wani ya sha'awar shiga abin da suke ba, ba gashi suna yin abin da suka dama ba. To fa kamar haka idan gwamnati ta so kowa ya gyara a Najeriya, zai gyaru. Kawai duk sanda kaga jama'a ta karkace, to karkatar daga ɓangaren gwamnati ne. Ba komai yasa shugabanninmu na Najeriya suka zama karkatattu ba sama da jarabar kwaɗayi.
Son tara abin duniya. Ba komai yake ruɗar su ba sama da su zarce a kujerar mulki. Ba komai suke mayar da hankali ba sama da abin da za su tara. Amma kiyaye haƙuƙuwa na talakawa da kiyaye jinanansu, ba wannan ne a gabansu ba. To kaga kenan in talaka yana da hankali, to fa wata 'yar taliya da za a bashi, wata 'yar 5,000 da za a bashi, ko wata 'yar atamfa da za a bashi, ko wasu 'yan kuɗaɗe da za a tara shi a wani taro a bashi, kamar da na ga ana wa 'yan fina-finan Hausa, bai kamata su ruɗe shi ba ya zaɓi gwamnatin da ya san ta gajiya wajen samar masa da tsaro. Asali ma talaucin da ya tsinci kansa har ta kai ga yana iya buƙatar waɗannan ƙananan abubuwa, zai iya sayar da mutuncinsa domin ya samu abin da zai ci ne. To fa ya samo asali ne daga matsin da ake masa. Wataƙila da shugabanci na gari, da zai ga yafi ƙarfin a sa ya zaɓi wanda baya ra'ayi saboda ɗan wani abu da za a bashi. To haka inda hankali, ko da ya karɓa, bai kamata ya zaɓo wannan gwamnati ba, kamata ya lalubo gwamnatin da za ta yi masa adalci. Sai dai fa har gobe har abada, ba cinya ba kafar baya, ko ma wace gwamnati ce za ta zo, matuƙar ana tafiya akan irin tsarin da ake a Najeriya, to ita ma ɗin dai kusan abin da ta baya za ta yi shi za ta yi. Dole sai an ƙara nazartar kundin tsarin mulkin ƙasar, an kuma ƙara nazartar yadda za a riƙa zartar da hukunci a ƙasar. Wannan shine kawai zai ainihin rage mana matsala, domin matsalolin ba za su tafi ba idan ma ba koma akai kan haƙiƙanin tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.